Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Profesa Ibrahim Makari ya bayyana cewa idan mutuncin malami ya zube, kamar mutuncin addinin Musulunci ya zube, inda ya shawarci malamai su guji harkokin siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Profesa Ibrahim Makari ya bayyana cewa kutsewa tare da shigar malamai harkan siyasa yana zubar da kimar su a idon duniya. Makari ya ce idan kowane mutum zai shiga harkan siyasa, komai zai yi, mutane ba za su damuwa da lamuran shi na siyasa. Ya kara da cewa idan malami ya kutse tare da shiga harkan siyasa, da zarar kimarsa ta zube, kamar addinin Musulunci ne ya zube, in ji Farfesa. A wani hannu kuma za ku ji Sheikh Ali Isa Pantami ya soki wasu rayoyin jama'a da suke cewa bai kamata malamin addini ya shiga harkokin siyasa ba. Malamin ya ce kalmar siyasa kalmar addini ce, duk wadda ya ce malamai kada su shiga siyasa ya jahilci addinin Musulunci. Farfesa Ali Isa Pantami ya bayyana cewa rashin fahimtar addinin Musulunci ne yasa wasu ke kallon malamai kada su shiga siyasa. Pantami ya ce idan masu ilimi da nagarta da hangen nesa ba su shiga harkar siyasa ba, babu yadda za a yi gyara, abubuwa za su taɓarɓare a Najeriya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.